Abin da suka sani kawai shine su haɗa wane da wane fitina, su haɗa wane da wane fitina, su ɗauki magana su je su kai gidan gwamnati, su ɗau magana su yi wa. Dan haka ni a taƙaice abin da zan bawa mai girma gwamna, duk abin da Allah zai wa mai girma gwamna, Allah ya yi ma gwamna. Shugaba kuma manzon Allah yana cewa ya dace idan ya samu nawa'ib nagari, wanda in ya kuskure za su gyara masa, su ce wannan kuskure ne abin da kake yi mai girma gwamna, ba wanda in kana kan gwamnati zai ziga ka ba da kayi ya ce shi kenan yi. Allah ya ɗaukaka ka mai girma gwamna da shekaru, Allah ya ɗaukaka ka da ilimi, Allah ya baka ‘ya'ya dukkaninsu suna wani matsayi, Allah ya sa kana gwamnan jihar Kano. Wannan baiwa ba kowa Allah yake wa ita ba, baiwa ce. Su malatu alina yawma izin anin na'im. Wayannan mutane da suke yawo da sunanka za su haɗa ka da masoyanka, suka haɗa ka da mutanen Kano, suke haɗa ka da mutanen Kano ta Kudu. Ya kamata mai girma gwamna a kiyaye dukkanin wani sharri da makirci mutum in zai a bincika maganar. Amma mu kamar yadda muka ce mun yi, an yi wannan abu mun gama, mun kalli shugaba Buhari, mun kalli body language ɗinsa, mun kalli damuwar da Hausa Fulani suke ciki. Mu dai daga wajenmu ba za a samu rigima a lalata wannan baiwa da Allah ya yi mana ba. Shugaba Buhari bai zo wannan mulkin ba sai da jini ya zuba. A nan gidan muka kirawo mutane, 'ya'ya marayu, muka ba su a daidaita sahu da shanu wajen mutum 8. Ran da muka tafi lancin ɗin shugaba Buhari suka yi accident suka mutu, mazajensu suka mutu. Ba ma to wannan kenan da Allah ya sa idan mu ya kai su, mun gani mun san su. Mutum nawa ne suka mutu a gwagwarmayar shugaba Buhari ba amma san yadda suke ciki ba. Mutum nawa ne wani bawan Allah abun kure, muna gagganawa da mutanen nan, haka ya zo shi wajena, wallahi hankali na ba ƙaramin tashi ba, babban dan jam'iyya akan crutches yake faɗa mana yanda yi. Wani coordinator Buhari a Dawakin Kudu, mutane sun shiga cikin wannan gwagwarmaya ga yanda suka samu kansu. Ba mu sauke irin wannan nauyin ba, amma kullum sai ƙarya, sai yaudara, sai faɗar abin da ba shi kenan ba. Za ka iya yin duk abin da za ka yi, amma akwai guda biyu. Idan Allah ya so ka cikin gaggawa, sai yanzu nan haka in kai laifi ya yi maka hukunci. To idan za ka yi haƙura, idan za ka gane sai ka tuba ka dawo ka zama mutumin kirki. Amma idan Allah ya ma istidraji, duk abin da kake so yana baka, kana ziga kanka cewa kai saboda ka iya tsiya ne da kulle-kulle shi yasa Allah yake baka. To ka ji tsoron istidrajin da Ubangiji yake maka, in ya kama ka ba za ka kubce ba. Don haka mai girma gwamna, mu haƙuri da muka yi ya yi daidai da istihara da muka yi, amma haƙurinmu kuma ba zai sa mu zama sakarkaru ba. Da bambanci tsakanin haƙuri da sakarci. Mun yi istihara mun miƙa wa Allah. Za ka ce eh to tunda ka rasa ba sai ka yi shiru ba. Eh ai mun yi shiru ba wanda muke wa magana. Amma in Ami Roba ya je shi ya yi fashi da makami ya tafi da kayan da ya tafi, shikenan sai a ce an bashi. Me yasa aka saukar da hukunci? Wasariqu wasariqatu faqdu aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Ai sai ka ce shikenan ba naka ba ne, dama an rasa.
To amma kawai abubuwan da suka faru sun faru.
Kafin sannan akwai
Baka kallon kamar watakila abubuwan da kake kallo a matsayin bita da kulli a cikin tafiyar naɗe hannunka da kai shiru aka daina jin amanka? Kuma me matsayarka yanzu cikin tafiyar APC musamman a nan jihar Kano?
To me ake so? Ai na je ni na yi na koma Sumaila da Takai, ina yin tarurruka, a je a samu shugabanni a Sumaila da Takai. Shin kawo yana shiga ciki da weekend din da ya zo bana ganawa da mutane, bana aikin nan, bana yin iyaka abin da zan iya yi a ga an samu nasara. Na fito na soki wani. Ai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da shawara, idan kana cikin fushi ko kana damuwa, alaikum bil arad, ya ce ka zauna, ka zauna, an a tsaye kake ka zauna. Bai kamata in ta yi motsi da za a zo duk abu ya zo ya zama fitina ba. Su kuma da suke ta wannan abubuwa duk su je su yi ta yi. Allah subhanahu wata'ala duk lokacin da yi shirin yin abu ba wani wanda zai iya hanawa. Shi kuma amana da muka ɗauka muka ba mu shi Gwamna Ganduje, wannan magana mun faɗe ta mun sake faɗarta. Su kuma da suke kallon cewa a rayuwa su sun fi kowa hikima, su sun fi kowa wayo, su sun fi kowa, saboda dole in an yi zaɓe su za a zaɓa, bari su yi abin da suke so. Misali Gwamna Ganduje na bashi misali. Gwamna, to ni in je in zauna da wa a yi sulhu. Daga lokacin da aka yi primary election har kwana 60 Sanata Gaya babu karamar hukumar da ya je thank you tour. Jira yake sai dai ka ɗauke shi ka je da shi karamar hukuma. Ba karamar hukumar da ya ɗebi motoci ya ce bari in tafi in je in yi mutanen nan godiya, mutum miliyan 1 nan da suka zaɓe ni. Ɗaya.
Babu wata bai kira mutane ya zo ya zauna da su ba, sai kiran da i na ƙarshe shugabanni ɗin nan, wanda sai da aka kwana 60 da wani abu ya yi ma tunanin mutane ne. Saboda yana ganin kamar dukkanin wani mutum da ke Kano ta Kudu yana da farashi ɗaya. Yana ganin dukkanin wani mutum matuƙar Buhari zai tsaya zaɓe, in dai ranar zaɓen nan ɗaya ce, to shikenan na ci zaɓe. Mutane ba ku da wani muhimmanci. Amma waɗannan mutane, duk zaka iya yin abin da zaka iya yi, ka yi wasa da basirar su, ka yi wasa da hikimar su, ka fi ƙarfin kowa, kana da kuɗi, ka iya kulli, ka iya duk abin da zaka yi, ka iya makirci, ka iya shari, wa makaru wa makarar layi wallahu khairun makiri. Sai me?
Ga saƙonni da ke kasan akwai wannan tasha ta Mass TV da take yanar gizo, an samu saƙonni. Akwai Abu Abdullah ya ce Allah ya taimaki Bangon Gabas. Muhammad Sani Ahmad daga Saudiya ya ce Allah ya taimaki Baba Buhari da Kawo. Alhaji Gambo ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Kasim Musa daga Kaduna ya ce Allah ya taimaki Bangon Gabas. Amina Abba Shehi, Allah ya yi jagoranci. Suleiman Daudu ya ce yau you are a good leader. Abdul Nasir daga France, goyon baya. Kabir Muhammad Aliyu Abdullahi Jega daga Maka ya ce yana miƙa fatan alkhairi. Ɗayyabu Juma daga Wuri yana mika fatan alkhairi. Tijjani Ahmad daga China ya ce Allah ya taimaki Buhari da Kawo. Badamasi Yawo Aljazira daga Mubi Adama ya ce sai Baba Buhari da Kawo. Yusuf Ibrahim daga Kamaru ya ce masha Allah. Haruna Gama ya ce yana maka fatan alkhairi.
To masha Allah.
A ƙarshe cikin wannan tsarin tambayoyi, ga lokaci ya to. Cikin kalamanka ka tafi cikin siga da ta wa'azi. Ba mu sani ba ko za ka kuma wa'azantar da tsakankanin da ake tsakanin ɓangaren guda biyu, alabashi ko adawa kan turba a kuma waye jam'iyyar APC da kuma nasarar shugaba Muhammadu Buhari.
To ai ina ganin maganar nan ta ƙare, na faɗe ta kuma mutane sun faɗa. Mulkin nan dai amana Allah ya ba mu. Amanan nan da Allah ya ba mu ta mutanen arewacin Najeriya. Jininsu ya zuba, an ce su ne talakawa, an yi sukuwar sallah a kansu shekara 16. Sun yi addu'a Allah ya kawo musu shugaba Buhari nan, amma an rasa mataimakan da za su iya tsayawa a yi wannan harkar. Kowa faɗa, wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wannan. Ka koma gefe ma an ce sai an take ka. Shin ba ma zaton cewa wai za mu mutu ne? Shin ba ma zaton cewa wannan abin zai ƙare ne? Shin ba ma zaton Fir'auna da i zaton cewa za a haifi jaririn da zai halaka shi, Allah sai ya sa jaririn a cikin gidansa? Shin ba ma zaton cewa harkar nan is rotational, canzawa za ta yi? Sama Buhari ya dawo ya ƙara shekara 5, yanzu nan haka wani ne zai zo ya karɓa daga kudancin Najeriya. Shin zai mana abin da ya kamata a yi mana? Wace irin gudunmuwa muke ba shi? Bari in baka wani misali guda ɗaya. A yanzu fa haka a irin masifar da aka yi mana, babu al'umma da za ta iya ci gaba sai da abu biyu: ilimi da kuɗi. Kuɗi a ilimi zai samu ne daga idan da kaga ko mai ta'alimi ma ya ce ala la tanalu ilmu illa bi sittatin sa'u nabi'uka amma jamu'uha bi bayanin zaka'un wa hirsun wasdibarun wa irshadul ustazi, ya ce wa dul zamani. Abubuwa guda shida sai sun haɗu tukunna za a iya samun ilimi ya tabbata. Ba mu da jami'o'i yanzu nan haka strike ake yi. Baka zaton makirci ne ake shiryawa arewacin Najeriya? A wannan lokacin da ake wannan strike din, akwai jami'a sama da guda 55 ta kuɗi a kudancin Najeriya, ita ba strike take yi ba, 55. Akwai jami'a ta 'yan missionaries sama da guda 20 da wani abu harkarsu suke yi. Har yanzu a arewacin Najeriya babu jami'a guda uku ko guda huɗu tamu. Baka zaton wannan masifa ce? Shin mutanen arewacin Najeriya ba sa tunani ne cewa yau shekara kusan 4 ba mu iya kafa jami'a ko guda ɗaya private university ba? A cikin 60 da wani abu da ake da su, 55 zuwa da shida suna kudancin Najeriya. Shin 'yan arewacin Najeriya ba su san ayyukan nan da aka ɗauko na hanyoyi da ayyukan nan na gadar jirage da aka ɗauko, cewa ba wai a shekara 4 ko a shekara 3 za a iya gama su ba? Idan wani shugaban ƙasar ya zo, me zai iya faruwa?
Shin 'yan arewacin Najeriya ba sa iya tunani ne cewa shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin ya janyo gas daga Kogi a kawo shi haka Katsina? Ko zuwan nan da muka yi wajen shugaban ƙasa, an yi maganar hanyar jirgin ƙasa da tashi daga Kano har ta je Jibiya. Gashi nan su kuma sun ɗauko su ta taho Maraɗi daga Nijar, kenan za ka iya ɗaukar kaya har ka iya fita. Shin mutanen Najeriya ba sa tunanin maganar janyo ruwan nan ne, musamman 'yan arewacin Najeriya? Shin 'yan arewacin Najeriya sun san ku abin da yake faruwa yanzu a kuɗin shigar da Legas take da shi? Bari mu ma tambaya guda ɗaya. Ka tambayi 'yan arewacin Najeriya, sun san abin da Inyamuri da Bayarabe yake nufi da restructuring, a sake fasalin Najeriya? In fa an ce a sake fasalin Najeriya, suna jin haushin local government ɗin da suke arewacin Najeriya. Yanzu nan haka jiya Inyamurai suka faɗa cewa ƙasar Inyamurai jiha biyar, yawan ƙananan hukumomin su Kano da Kaduna, Kano da Jigawa kawai sun fi su. Sun san yawan kuɗin da ake turowa? Shin mutanen arewacin Najeriya sun san yawan talaucin da ke arewacin Najeriya? Wannan rashin tsaro da ya fantsama na kidnapping da na sauransu gabaki ɗaya, sun san cewa har zuwa yanzu maganan nan da muke yi, a cikin shekara 3 da rabi rashin tsaro ya dakatar da kamfanonuwan shinkafa da ake yi? Suna jin ba sabotage ake mana ba? Da a ce babu kidnapping ɗin nan a Kaduna, babu kidnapping ɗin nan a Zamfara, babu kidnapping ɗin nan a Kano, kana zaton yawan kamfanonin shinkafa na casar shinkafa da aka ɗauko wannan polisin da ba yanzu mun fara fitar da ita ba? Shin mutanenmu suna zaton abin nan da ke faruwa a Zamfara akwai lafiya a cikinsa? Shin mutanen nan me yasa suke zaton kamar sun ɗauko wani alkawari da Allah ne cewa su shafaffu da mai ne, ba za su iya taɓuwa ba? Me yasa abin da muka yaƙa muka zo muke aiwata shi? Me yasa ba za mu iya fitowa mu gaya wa kanmu gaskiya cewa wannan ba daidai ba ne? Me yasa muke ganin mun tsira saboda mun samu shekara 4 ko za mu samu shekara 8? Ba sa tambayar ina Dariye yake ne? Ba ma tambayar ina Dariye? Ba ma tambayar ministar mai yanzu ina take? Shin waɗanda ake naɗawa a cikin hudodi shugaba Buhari ya ba su amana, shin sun san ku amana ya ba su domin su dawo su kyautata wa mutanensu? Ko ka san cewa yanzu nan maganar da nake gaya maka, shugaban ƙasa da ya naɗa ministan ilimi, ko ka san ɗan arewacin Najeriya ne? Ko ka san shugaban kwamitin ilimi ga baki ɗayansu guda huɗu a majalisun nan guda biyu, ko ka san 'yan arewacin Najeriya ne? Ko ka san dukkanin hukumomin ilimi kashi 2 cikin kashi 3 'yan arewacin Najeriya ne? Har zuwa yanzu ko sun yi wata polytechnic guda ɗaya da aka yi ta fara aiki a ƙarƙashin wannan tsarin? Amma ga sanatoci can sun je sun yi motion, sun matsa, an je har tasu an bata kuɗi ta fara aiki a jihar Delta. Ko ka san cewa kusan dukkanin jihohin da suke kudancin Najeriya suna da university, ai suna da polytechnic ɗinsu, federal polytechnic, mu ne ba mu da ita? Shin misali sun san cewa sanatocinsu suna zaune ba su taɓa moving motion cewa maganar polytechnic sai da yanzu aka zo ana yi? Irin misali Kano, in za ka ɗauki Kano ta kudu, Kano ta arewa tana da Federal College of Technical Education a Bichi, ga FCE a Kano Central. Ko suna zaton har yanzu mutanen kudancin Kano ba mu nan muna kallon a ba mu polytechnic mana, ba mu da sanata? Irin wayannan tambayoyi da suke ta faruwa, abubuwan da suke ta faruwa, mutane suna bin nominal roll na ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya a wannan lokutan, suna sanin abin da ke faruwa kuma. Shin 'yan arewa za a ci gaba da abubuwa guda biyu, banki da ilimi? Na gaya maka yanzu da kusan jami'a 60 private university a kudancin Najeriya. Yau shekara 3 da wani abu mu ba mu zauna mun kulla komai a tsakaninmu ba, sai rigimar takara ce kawai a tsakaninmu. Ɓangaren kuɗi da zaka je karanta, ka je ka yi business, ka tafi kasuwa, ka kafa masana'antu, ka yi meye. Na sha faɗa lokacin da Obasanjo zai miƙo mana mulki ya dawo hannun Umar Yar'Adua, banki guda 25 babu shugaban banki guda ɗaya ɗan arewacin Najeriya. Bankunan nan yana hannun waɗannan mutanen. Ko ka san
Honorable, ka cinye lokacin nan awa 2 gaba ɗaya.
To cikin minti 2 da suka rage mana ba?
Me za ka karkare a cikin
A awa 2?
Eh, tunda ka yi taza ka yi tsifa.
ka yawwa
Duba da irin abubuwan da kake faɗa sun faru musamman a jam'iyyarka ta APC.
cikin 'yan saƙon yawwa.
Ka goyi bayan idan an zo zaɓen 2019 a yi abin nan da kuka ce a yi a baya 2015, wato a yi APC sak?
To ani matsayina tun a wannan lokacin, Wali, da kai muka yi hira a Rahama. Ita wannan mu siyasar mu addinin mu, addinin mu siyasar mu, siyasar mu al'ummar mu, al'ummar mu addinin mu. Bayan da za a yi ka je ka zaɓi mutumin banza ka yi zaton za ka samu alkhairi. Go for the best. Shi shugaban ƙasa ma da ya ce a yi sak ɗin nan, wallahi shi zaton da yake yi duk wanda yake cikin jam'iyyar APC mutumin kirki ne. Shi abin da ya ɗauka saboda zuciyarsa, kasan na kirki shi yake zaton kirki. Zaton da ya ɗauka gaba ɗaya duk mutumin APC mutumin kirki ne, a je a zaɓe shi, yasa aka zaɓe su. Sai da muka yi shekara 3 da rabi, yau wa'annan mutanen na cikin jam'iyyar APC su suka wahalar da shi. Wallahi tallahi, ƙarshen maganar da president ya yi akan budget, ya karanta budget ɗin nan, wallahi a tsakaninmu, wallahi na rantse sau uku, duk wanda yake ciki hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Mutumin nan jikinsa kamar rawa yake yi, yana kuka, yana neman kuka saboda masifar da mutanen nan suka sa shi a ciki. Irin wannan dalilin yasa muka ce man ra'a minkum munkaran falyaghayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, amma wa zalika adabu ba. Saboda haka mutane su je su zaɓi mutanen kirki, su je su zaɓi ingantattun mutane, domin falanas alanna allazina ursila ilaykum falanas alanna mursalin. Ba wai magana zaɓe ba ma kawai, manzon Allah ma sai Allah ya tambaye shi ya aka isar da manzanci, a tambaya cewa ya isar, ya isar, a yi irin wannan maganar, ballantana wani Harkar siyasa.
Harkar siyasa.
To, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, muna godiya da wannan dama da aka samu, sai kuma idan hali ya yi an samu makamancin irin wannan dama, alabashi madura. A madadin hukumomin kafafen yada labaran, wato ita Guarantee Radio da Rahama Radio da kuma Rahama Television da ita kanta Mass TV da ta shilla mu a yanar gizo da dukkanin hadimanka da ke wannan waje, a madadin abokin aiki Abubakar
Abubakar Rano.
Abdullahi Muhammad Wali nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.